Idan ba a manta ba, masu sauraro, mun dakata inda Hanna da uwar biyu da kuma Haisam da Rauda da Awwal 'ya'yan Rauda suka nufi tasha domin sauke Hanna da uwar biyu. Haisam ya ja mota suka tafi, bai tsaya a ko'ina ba sai a babbar tashar Kazaure. Ya tsaya, ya juya ya kalli uwar biyu da Hanna ya ce, "To, a nan za ku hau mota ko?" Uwar biyu ta ce, "Eh, akwai mota har babban mutum a nan." Uwar biyu ta yunƙura za ta fita, ta juya ta kalli Hanna wacce ba ta da niyyar fita, bata ma san da ita za a fita ba. A tunaninta uwar biyu ce kawai za ta sauka, ita kuma sai ta ƙara gaba su tafi Kano. Sai da ta ji uwar biyu ta ce, "To Hannatu, fito mu tafi." Cikin ruɗani Hanna ta juya ta kalli Haisam don jin abin da zai ce, sai ya rasa me zai ce mata, kawai sai sun kuyar da kansa ƙasa. Ya kasa magana, ya fito daga motar ya buɗe boot ya ɗauko jakar Hanna. Nan da nan kwandastocin mota suka zo suna cewa, "Babura za ku ne ko Daura?" Uwar biyu ta ce, "Motar Babura za mu hau sai mu sauka a babban mutum." Haisam ya miƙa wa kwandasta jakar Hanna. Uwar biyu ta ce, "Ab, har yanzu Hanna baki fito daga motar ba ne?" Haisam ya leƙa cikin mota ya tsaya yana kallon Hanna, bai ce mata komai ba. Ta sunkuyar da kai cikin sanyin jiki ta jawo jakar littattafanta, wato school bag, ta rataya, ta juyo ta kalli Rauda, ta kalli Awwal ta ce, "Na tafi, sai an ku." Rauda ta ce, "Au, har da ke za ku shiga motar haya, kin fasa zuwa Kanan ne?" Hanna ta gyaɗa kai kawai sannan ta fito. Ya Awwal ya mata wasa yana cewa, "Ab, ashe 'yar ƙauye ce ma, motar Babura za ku hau ko?" Hanna ta fita ba tare da ta ba shi amsa ba. Haisam da Hanna su ma suka nufi cikin tasha, da ma'uwar biyu da kwandastan da ya ɗauki jakar suka shiga tashar. Motar bus ce wacce bai fi mutane huɗu ba ta cika. Uwar biyu ta zauna a kujerar baya, aka saka jakar Hanna a boot. Hanna ma ta je kusa da uwar biyu ta zauna, jikinta a sanyaye kamar mara lafiya. Hankalinta a tashe yake kamar wacce za a kai ta lahira ba gidansu ba. Haisam ya zaga ta windon da uwar biyu ke zaune, ya ɗauko kuɗi ya miƙa mata ya ce, "Wannan ku kuɗin mota don kar ku matsu, ku biya kuɗin kujerun baya a bar ku ku kaɗai. Sannan ki fito ki shiga supermarket kafin mota ta cika. Ki siyo wa Hanna sabulun wanka da na wanki da man shafawa da na gashi da biskit da alawoyi ta yi wa 'yan gidansu tsaraba." Ya sake ɗebo wasu kuɗi masu yawa ya ce, "Wannan kuma ki ajiye, da zarar hutu ya ƙare ya rage kwana 2 ki je ki taho da ita ki kawo ta gida. Zan zo in ƙara mata siyayya na mayar da ita makaranta. A cikin kuɗin ki ba mahaifinta ɗan na kashewa, ki gaya masa lallai lallai hutu kwana 42 aka ba su. Da zarar hutu ya ƙare za ki zo ki ɗauke ta, in ji ni za ki ce. Kin san dai kalaman da za ki gaya masa na kwantar da hankali, kada ya hana ta dawowa. Kin san tsofaffin nan namu. Ki ce ke uwar ɗakin ta ce, a wajen ki take a makaranta na haɗa ku. Ki ce ina gaishe shi da kyau." Uwar biyu ta yi godiya kamar ita aka ba kuɗin ko kuma jikarta. Ya ɗauko wasu kuɗin ya miƙa wa uwar biyu ya ce, "Ki saya wa Hanna sarƙa da ɗan kunne na jiyal mai kyau ki bata." Uwar biyu ta ce, "Kai, ai kuɗin nan sun yi yawa Malam Haisam, duk a cikin wannan ma zan iya mata siyayya." Ya ce, "Ba komai, na gode uwar biyu, Allah ya kiyaye hanya." Ta ce, "Amin, na gode." Ya zagayo jikin windon da Hanna ke zaune, ta yi tagumi ta langwabar da kai a jikin windo tana hawaye. Haisam ya kalle ta yayin da ya ji kamar zuciyarsa za ta fashe don tsananin tausayinta. Ya yi ƙarfin hali ya ce, "Hanna, kukan me kike yi don kawai an yi hutu za ki tafi gida? Ai hutun na ƙarewa uwar biyu za ta je ta ɗauko ki, kin ji ko? Zan zo in miki siyayya na mayar da ke makaranta. Yanzu idan kika je gida kina kuka, baba zai ce wahala kike sha a makaranta. Kin ga zai iya cewa ba za ki dawo ba."
Amma ki nuna baba makarantar da daɗi, ga ladabi da biyayya da ake koya muku, ga karatu, ga kuma abinci wadatacce, shi kansa zai so ki dawo, kin ji ko? Hanna ta gyaɗa kai ta fara share hawayen idanta. Ya ci gaba da cewa, ki yi haƙuri da abin da iya Abu take yi miki, kin ji? Hutu na ƙarewa uwar biyu za ta zo ta ɗauke ki ta kawo ki makaranta. Sannan kullum ki dinga zuwa makarantar Islamiyya, kuma kina duba littattafanki na makarantar boko don kar ki manta karatu, kin ji? Allah ya kiyaye hanya, Hanna. Haisam ya juya ya tafi, muryarta ya ji ta rushe da kuka. Ya juyo ya tsaya cak yana kallanta, sai ya rasa me ma zai ce mata. Sai ya juya ya tafi da sauri yana mai tsananin damuwa da takaicin, kukan zuci kawai yake yi. Ba tare da ya ce wasu Awwal komai ba, ya ja mota ya fara tuƙawa. Can Rauda ta nisa ta ce, "Yaya Haisam, daman Hanna Fulanin Daure ne ko ba Daure za su ba?" Haisam ya yi ɗan murmushi kawai. Awwal ya ce, "Haisam, ka cika shige-shige, ina ka samu wannan buzuwar har da kakarta kuma?" Haisam ya ce, "Wai shige-shige, ni Haisam ni kake ce ma ina shige-shige? Ni da kai za a san me shige-shige. Na ga daga zuwa har ka san suna Jihar Suleiman, ko ban ga sanda take baka adireshin ta ba, balle ni da na shekara a makarantar." Awal ya ce, "To, ya isa, ga wannan zabiyar a baya ta buɗe kunnuwa tana ɗaukar rahoto." Haka dai har suka isa Kano, jifa-jifa Haisam yake magana. Abin da yake tunawa sai halin da Hanna za ta kasance a gidansu. Zuciyarsa cike da tausayinta. Zuciyarsa cike da tausayinta. Ƙulle-ƙullen ya za a iya ci gaba da taimakonta yake. Gashi kuma ya bar makarantar. Har suka isa Kano, a Nasarawa GRA Suleiman Crescent gidansu Haisam yake. Suka shiga cikin katafaren gidan. Bayan Awwal da Rauda sun shiga sun gaisa da Hajiyar Haisam, sai suka yi musu sallama suka nufi su ma nasu gidan da yake Lamiɗa Crescent. Ba su da nisa sosai. Alhaji Shitu Muktar sunan mahaifin Rauda, mahaifiyarsu kuma Jamila sunanta. Alhaji Shitu Muktar haifaffen garin Kano ne, ɗan unguwar Kabara. Tare suka yi firamare da sakandare da mahaifin Haisam. Abokai ne kuma tun suna yara. Hajiya Jamila kuwa mahaifiyar Rauda mutumiyar Chad ce ya auro ta. Allah ya albarkace su da 'ya'ya uku. Ya Awwal shine wanda ya kammala karatun likitansa a Amerika, yanzu kuma cikakken likita ne. Sai Anti Ramla, wacce ta gama sakandiranta a wannan shekara, tana jiran sakamakon jarabawarta ta wuce jami'a. Bayan an cancara bikinta da angonta Haisam, sai ta fara karatu a gidanta. Sai 'yar autar Rauda, wacce yanzu take ajin farko a sakandire. Tsantsar 'yan boko ne, 'ya'ya uku sun ishe su rayuwar duniya. Suna ba su cikakkiyar kulawa da tsantsar so da ƙauna. Allah ya yi musu arziki mai yawa, don haka a daula suke ta ko'ina. Ba su fi shekara 2 da dawowa Najeriya ba, kasancewar Alhaji Shitu Muktar yana aiki a embassy, shine jakadan Najeriya a Amurka, wato dai ambasada. Don haka duk a can suka yi karatunsu, har mahaifiyarsu Hajiya Jamila a can ta yi digirinta. Wannan kenan.